Of northern Nigeria, where communities often face harsh terrains and abject poverty thrives, a transformative journey is unfolding. The Development Exchange Center, in partnership with Bread for the World Germany, has embarked on a mission to empower women and youth across Bauchi, Borno, and Adamawa states. Established in 1987, the Development Exchange Center, DEC, is a membership-based, women-focused non-governmental organization that started as a forum to exchange development ideas among local women groups with a vision towards having a society with equitable opportunities for sustainable development. Over the years, DEC has pursued its mission through various capacity building programs, including functional adult education, vocational skills development, livelihood and resilience, sexual and reproductive health education, water sanitation and sustainable environment, democracy and good governance, and microfinance, for which DEC is most known. Currently, DEC is present in 24 states and the Federal Capital Territory of Nigeria, operating through 32 area offices that oversee 131 business units. It is indeed more apparent than real that the mission of DEC is to foster sustainable development through empowerment programs, focusing on the most vulnerable, women and youth, to catalyze change and build resilient communities.
Before advancing the programs and activities, we conduct need assessments. These activities or projects are basically need-based. And in this system where we operate today, we have seen transformation in the lives of the people that we serve, especially women. So many women today have been provided with basic education. So many women have had their health conditions improved. So many women have had the opportunity of improving on their economic activities, thereby bringing them up from their low level of standard of living to a better position where they can be able to take care of their families, where they can be able to provide even for their basic needs. And generally, we have seen the continuous support from Bread for the World helping us to continue with the initiatives that we have so that more communities will benefit going forward.
Over the years, Development Exchange Center, DEC, with funding from Bread for the World, have been implementing the Socio-Economic Empowerment Program in northern Nigeria across communities in Bauchi, Borno, and Adamawa states, Nigeria, aimed at impacting the lives of economic active poor women and community development.
The DEC Empowerment Program is an integrated program, which for now we are implementing in three states, basically 15 communities, on socio-economic empowerment in the northern Nigeria, which is being supported by Bread for the World Germany, who are our major donors. The project cut across five thematic areas. That's the Economic and Empowerment Unit. We have the education, we have the environment, we have the good governance and peace building, and then we have the health.
In the journey so far, what are the impacts of DEC's interventions and the resultant behavioral change in the lives of the beneficiaries? This is one fundamental question this documentary program is set out to answer. In an effort to bring about a paradigm shift in the lives of vulnerable and economic active poor women, the Development Exchange Center, DEC, rolled out a systematic approach in order to empower women to improve their living conditions and status through integrated community development initiatives. Undoubtedly, DEC's Socio-Economic Empowerment Program is a comprehensive initiative that addresses various aspects of socio-economic development. From village savings and loan groups to adult literacy, water supply, agriculture, sanitation and hygiene, DEC's interventions are creating lasting impacts. One of the cornerstones of DEC's socio-economic empowerment program is the establishment of village savings and loan groups. These groups provide financial inclusion, allowing women to save money, access credit, and invest in their future. In their testimonies, most women across the implementing communities say that before the introduction of the VSL group, they had no way to save money, but now they can save, borrow for their businesses, and support their families.
To gaskiya, kasancewan kafin wannan 'yan DEC su zo su ziyarci garinmu, muna cike da damomi masu ɗimbin yawa. Damomin da muna cikin duhu na abubuwa wanda yake cutar da jama'a. Amma zuwan 'yan DEC mun yi farin ciki sosai. Sun kawo mana tallafin adashin gata, sun zo sun koya mana. Mun ga ci gaba sosai. Mukan ɗauki loan a cikin wannan hidiman kuɗi, mu yi jaura da shi, mu jujjuya, mu sayi wasu abubuwa wanda da ba mu da shi, mukan saka a gidajenmu. Na taimakonmu sosai da mazajenmu. Da muna cikin wahala, damina, rani, mukan tafi ana fita a shiga wasu wurare a sare itace, a yi godigo kafin ya taimake mu. Amma zuwan nan da muka samu wayannan sana'a, gaskiya mata ba su nan da kazanta da su fita wani wuri kafin nan su nemo su ci ɗin nan. Gaskiya yanayin tallafinsu da suka mana, mu kan muna ce ma Allah mun gode. Kamar ni da aka kawo wannan hidima, ni na ɗauki loan, ni ma ina nika na inji. Ina yin nika, ina samu har na sayi kaji da shi, na zuzzuba, nakan sayar da kazunan nan kuma sukan taimake ni. Yanzu ma suna nan wa'yanda dai at least yanzu na da kazunan da za su kai 12 a gidana ta sanadiyan wannan tallafin na 'yan DEC ɗin nan da suka kawo, muke ɗaukan loan, riban ne muke amfani da shi. Gaskiya muna ce musu mun gode.
Kafin wayannan mutane su zo, babu kasuwanci ma a anguwan. So amma yanzu sanadiyan zuwansu muna da shago na provision. Matanmu suna yin irin su awara, suna sai da kayan miya, suna sai da abubuwa da yawa. Akwai wayanda ma suke sai da su sabon shinkafa, ko wayanda suke sai da su yan gyaɗa, wayanda matan suke samu suna sawa a miya. So kowace mata dai da ɗan abin da take ɗan tallinta, take ɗan samun abin shiganta, wanda tana taimakawa mijinta da yaranta.
Gaskiya kafin ƙungiyar DEC ta shigo garin Kutuki, muna da matsaloli da yawa, domin ko ta fannin jari, wayewan kai, wato neman tattali, ba mu waye sosai a ciki ba. Amma da shigowar DEC suka koya mana abubuwa daban-daban, suka kawo mana ƙungiyoyi daban-daban kamar adashe. Mukan iya mu sa adashe, in muka sa, in akwai buƙata ana iya karɓar rance, ka je ka biya buƙatanka. To gaskiya mun ji daɗi. Na saya da muka raba kuɗin adashenmu, na yi kiwon kaji. Ni kuma ina iya sayar da kayan miya, su tumatur, su kifi, duka wannan tattalin ta fannin adashen mutanen DEC ne. Gaskiya na ji daɗi sosai.
A gaskiya mun amfana da abubuwa da yawa, musamman wani lokaci in muka yi aiki ma ba ma iya mu iya ajiye kuɗi. Amma zuwan DEC ta buɗe mana adashe VLSA, wanda muna iya zuba kuɗinmu kaɗan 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 mu tara shi, wanda in damuwa ya tashi ma mukan iya mu yi rance a cikinta, mu je mu gama amfanin kanmu da shi.
Gaskiya akwai matsalolin da muke fuskanta kafin zuwa wannan ƙungiya. Muna daga cikin rashin kula da abun da za mu samu don ya amfane mu. Amma zuwar wannan ƙungiya yanzu ya ba mu dama mun iya tattali. Cikin wannan ƙungiya tamu da aka kafa mana kuma ta zamo mana alheri a gari, muna iya ɗauka aron kuɗi daga ciki, mu yi sana'o'i daga ciki. Lokacin da na karɓi aron wannan kuɗi, na ɗora jari ne da ita. Ina sayan waken suya, ina yin awara da shi, saboda sana'ata kenan. Kuma bayan haka ɗan abun da na samu a ciki ya zamo min amfani, tunda ba lallai ne in je in ciyo bashi a wani waje ba.
Ni na ɗauka adashe, na saya agwagi, suka ƙyanƙyashe sun kai takwas. To agwagi bara na saya 1,500 a canjin nan. Yanzu guda ɗaya namiji 6,000. To kaga wannan ma babban abu ne.
Ha, I, I, fa, fa.
Education is a powerful tool for empowerment. DEC's adult literacy programs have opened doors for many women, enabling them to read, write, and access information that can improve their lives. Indeed, this initiative has not only changed the lives of these women, but has caused a huge transformation as they are now able to help their children with their homework and understand important documents.
Gaskiya shigowan DEC mun gode wa Allah. Da matanmu yawanci ba su iya karatu da rubutu ba, amma yanzu sun iya karatu da rubutu. Har za su iya su rubuta wasiƙa ma da kansu. Gaskiya mun samu nasara sosai. Domin shigowan DEC da suka ba mu koyarwa ta fannin ilimi, mata sun yarda, kuma yanzu kan mata ya waye ba kamar na da ba. Ko irin allurai rigakafi idan ya shigo, mata suna karɓa. Da yara ma suna guduwa. Kamar mata masu ƙananan yara ma wayansu maza suna hanawa, amma yanzu babu, ya ɗan ragu. Sai godiya, mun gode Allah.
A community namu yawanci yara sun yi makaranta kam, yawanci, amma tsofaffin nan ba su yi makaranta ba. Amma zuwan DEC sun buɗe mana ajin manya, har sun kira malam yaranmu guda biyu a Gombe suka train nasu na sati ɗaya, shine suka zo suka fara wannan lesson na wata 9. Yanzu haka manyan matan za su iya rubuta sunayensu, za su iya karatu kaɗan. Kaga wannan abin cin gaba ne.
Kafin nan ita wannan ƙungiya na DEC tare da Bread for the World su shigo Hanani, fannin ilimi gaskiya kwata-kwata ma babu, domin ba zan ce abin nan ba, babu. So amma zuwansu da suka yi mana koyarwa, suka mana bita, da muka san illan, muka tashi wayanda aka naɗa mu as committee, muka yi kira a garin, muka samu mai anguwan gari da sarkin gari, muka ce to ga abubuwan da ke tafiya. Aka ba mu haɗin kai, muka iya buɗe wata makaranta na nursery, wanda akwai mun samu a cikin anguwan nan ne muka samu volunteer na malamai wayanda suke koyar da yaran yanzu a haka. Yanzu muna da makaranta na nursery a wannan community namu. Kamar maganar makarantar ma da gaya maka, mun haɗa kai ne a wannan gari da kake gani, ɗan ƙaramin gari, mun haɗa kuɗin da ya kai 100,000 da muka kafa wannan makarantar, muka yi gini, muka jinke, muke ɗan samun na sabulu da muke ba malaman da suke koyar da yaran. A gaskiyan kenan, da kafin wayannan mutanen su zo, matanmu yadda mu mazan muke haka matan suke, domin mazan ba mu iya karatu ba, matan ma ba su iya karatu ba. Amma zuwansu sun kafa yaƙi jahilci. Muna godewa mata domin mata sun ba da haɗin kai, sun yi wannan karatun. A cikin matan yanzu an iya samun wayanda suna rubutawa mazansu wasiƙa, an iya samun wayanda sun iya karatu suna rubuta sunayensu. Kuma albarkacin zuwan wayannan mutanen ne muka samu ilimi, idonmu ya buɗe, domin gaskiyan kenan da mu makafai ne, amma yanzu mun samu ganin gari.
Fannin ilimi mun karu, domin akwai wayanda ma ko lissafi ko sun yi noma ba za su iya su shiga kasuwa su sayar su irga kuɗi mai kyau ba. Mukan iya yin noma sai mun aika wayansu, amma yanzu da ƙungiyar DEC suka shigo, mun shiga, sun kawo mana ƙungiyar ilimi, har mukan iya zuwa kasuwa mu sayar da buhuna ko kuma mu sayar da awu-awun kwanuka na amfanin gonanmu. Mun samu karuwa, mun iya irge, mun iya karatu kaɗan-kaɗan yanzu, mun gode wa Allah. Domin DEC kam sun yi mana ƙoƙari.
A fannoni da yawa sun koya ma mutane, mutane sun waye a wani abu da yawa, musamman ta wajen yaƙi da jahilci. Wani bai iya karatu ko A ba, amma da DEC sun zo an tara mutane ana koya musu, wani yanzu ya iya karatu, ya iya rubutu. To ai abun alheri ne su DEC suka yi mana.
Access to clean water and proper sanitation is crucial for health and well-being. DEC's efforts in providing water supply and promoting hygiene practices have significantly reduced waterborne diseases in these communities. With the provision of accessible water supply, women and children no longer have to walk miles to fetch water. Today, their children are healthier and can attend school regularly.
Gaskiya DEC ta mana 1000 cikin 100, domin DEC ta yi ƙoƙari, most especially lokacin da rani haka muna ƙarancin ruwan sha. Saboda yadda DEC ta kalle mu, yadda rayuwarmu yake, muna da matsalan ruwa, suka ce to ya kamata za su taimaka mana da ruwa. Cikin ikon Allah sun taimaka mana da ruwa. Yanzu haka muna kan moran ruwa.
Da muna cikin duhu na abubuwa wanda yake cutar da jama'a.
Amma zuwan 'yan DEC mun yi farin ciki sosai. Sun kawo mana hidiman tsaftace muhalli. Mun tsaftace garinmu ya zama kaman yadda ba a tsammani. Da yara suna kashi a wurare anyhow. Mu ɗin ma mukan shiga bayan kargo da mu da mazajenmu da tsofaffinmu, ba toilet. Sun zo sun faɗakar da mu, an tone mana toilet kowane gida. Sun sa an kafa murafe a bakin toilet, muna kamawa da su katako. Mu kafa kusa, in baka da sabulu ka sa toka a hannu kafin ka yi amfani da shi. Su mokara da baja-baja a garin nan, ka shiga kowane gida kudaje, wasu ba wanke-wanke, ba isasshen shara. Sun faɗakar da mu, yanzu kowace mace ka shiga cikin gidaje dai gaskiya mun gode ma zuwa 'yan DEC.
An zo an auna ruwa, an zo an auna ruwa, an zo an auna ruwa, sai ka ga shekara 2 ba a zo ba. DEC ta shigo, kai kwana 8, 15 muna shan ruwa. Wannan DEC. To in ba DEC ba, akwai wanda zai wani abu ne?
To, abubuwan da muke yi a wannan community namu, kamar yadda na gaya muku a baya, gaskiyan kenan da ba mu yin wani abu. Kamar ga wannan borehole ɗinmu ma da yake bayan ka, lokacin kafin DEC su zo ya ɓaci, ya yi kusan shekara 2 ba mu san yadda za mu yi mu gyara ba ma. Amma zuwansu suka koya mana yadda za mu yi mu haɗa kai, mun haɗa kai, mun tara kuɗi, mun gyara shi na farko. Ya sake ɓaci, wanda ma muka gyara na baya bayan nan ma bai wuci sati 2 ba da muka sake gyara shi. Shi kuma da yake mun riga mun san darajar shi, da ya ɓaci ma kwata-kwata sati 1 yayi muka sake repair, muka sake gyara shi. Yanzu a haka yana aiki.
A area namu, wannan community, yawanci gidaje ba su da bayan gida, toilet. Amma through DEC sun zo sun koya mana, sun yi mana gargaɗi, sun gaya mana yadda zai kawo mana cututtuka. Shine suka samu kowane gida yanzu in ka shiga an yi bayan gida.
Zuwan DEC sun sake kawo mana fannin ungozoma, mata masu juna biyu idan za su haifu. Wani lokaci dama in ya tashi ne da kyau ne ko ba kyau ne muka yin shi a gida. Amma sun zo sun kawo mana faɗakarwa wanda mata su yi ta haifuwa a cikin asibiti, wanda ko damuwa ya tashi, ko da ana buƙatan ruwa, ko da jini ne, in ma ya tashi na yin tiyata, sai a yi mata tiyata ba tare da an samu damuwa ba. Gaskiya wannan ƙungiya mun gode, mun gode musu sosai.
A sani na dai, a matsayina na DEC, kafin nan DEC ya zo, in akwai damuwoyi sukan kira mu a gida mu yi, kamar wanda ba su san abu ta medical personnel ba, in an kira su, in ka ga kamar labour akwai matsala, za ka iya ɗauki akwatinka ka raka su zuwa asibiti saboda gudun wani abnormality ko wani abu da zai zo ya faru daga baya. Mun samu karuwa da yawa saboda zan ce waɗansu matan da ba su da experience na karɓi haifuwa, an riga an yi mana training, kuma suna iya yanzu su ɗan putting into practice. Dama kamin nan ma waɗansu sun iya karɓi haifuwa tun ma DEC bai zo ba, sukan iya su karɓi haifuwa su yanka cibiya. So a haka ɗin ma yanzu zuwan DEC ya ɗan ƙara ilimi kuma musu da har waɗansu abubuwan ya fi na da.
Agriculture remains the backbone of rural communities. DEC's agricultural support, including the initiative Pass on the Gift program, as well as demonstration farms, has enhanced food security and income generation. The Pass on the Gift initiative is a chain support program in which a she-goat is given to beneficiaries to pass on the baby goat to another woman when the she-goat delivers. This program has uplifted the lives of women in these communities.
Apart from training them how they can farm in a modern way, looking at the challenges of agric input from fertilizer to herbicides, we support them with what is called Pass on the Gift. That Pass on the Gift is, for an instance, if I am found to be one of the vulnerable member within the community, I'll be given a she-goat. By the time that she-goat delivers, I'm expected to give you the kid so that you can nurse the kid, and up to the time that the kid also grows and also delivers, you will also pass it to the next person. That too has been so effective within the community that I bring a means of, you know, Communities coming together, having a forum, common forum, taking care of one another and even trying to see whether within your family what is happening and advising each other in terms of how to live in peace.
DEC ta zo ta raba mana akuya. Yanzu akuya sun haifu har an cire waɗansu, wannan DEC.
Ta fannin noma ma, sun kawo mana iri soya beans, mun yi noman shi, mun samu, mun ji daɗin shi. Sun kawo mana irin masara, mun yi nomansa, mun ji daɗi, mun samu karuwa gaskiya. Koyaswa daban-daban suka yi mana ta fannin tattali, neman arziki.
Daman soya ma ta zo, ba mu ɗauke shi ma da muhimmanci sosai ba, amma da shike suka zo suka kawo mana waken soya, muka shuka shi, muka ga amfaninsa, wanda har ma an ce ana yin mai ɗinsa, amma mu dai mun fi yin madaransa, mu soya shi, mu gyara shi, mu kai niƙa, an aka niƙa mana mu yi shayi da shi, saboda samun madara ma yana da damuwa, ba ma iya samu. Na biyunsa kuma muna iya yin awara mu ci da 'ya'yanmu.
Gaskiya DEC ta yi mana abu mai kyau, domin a shekarun baya kaga yanzu akwai canjin yanayi. So da zuwan DEC ta koya mana cewa za ka san wani irin iri za ka shuka domin yanayi ya canja. Za ka nemi short variety, domin in ka ɗauki irin naku na da yana dadewa, idan an samu canjin yanayi kuma yakan ɓace a gona. Sun sake koya mana cewa domin musu complain na kwari a gona, suka ce idan mun je gona za mu nemo kwarin da yake ɓata mana gona, sai mu ciro shi mu sa leda. Idan mun kawo, suna taimaka su gaya ma masu research yanda za mu nemo magani a kashe shi, da kuma sharan gona da tashiwa da wuri domin canjin yanayi.
Environmental conservation is vital for sustainable development. By distributing economic tree seedlings and establishing community and sanitation volunteers, DEC ensures that these efforts are sustainable and community driven. Empowerment extends beyond economic aspects. DEC's training on good governance and accountability equips community members with the skills to advocate for their rights and hold leaders accountable. This has empowered communities to understand how to track community projects and ensure transparency. As a result, today there is a huge difference in how these communities interact with local authorities.
To a matsayin security, mu so da dama mukan zauna mu tattauna wasu ababe wayanda za su taimake mu a community namu. Da ba mu da abin da ya shafi security, amma zuwan DEC sun zo sun zauna sun ilmantar da mu, har aka zo aka yi zaben security nan. Sun zo sun yi mana leadership training da wasu ababe wayanda in muna yi ababen za su taimake mu. Baya mun fuskanci matsalolin da suka shafi tsaro, yan ta'adda sun addabe mu a wannan garin lokacin da aka bar wannan garin ba kowa kamin aka sake dawowa. Amma dalilin zuwan ɗin nan, yadda yanzu aka ilmantar da mu a kan abin da ya shafi tsaro, wato peace management, abin da ya shafi tsaro, har ina iya tuna akwai abin da aka faɗa mana, early warning, wannan early response. So abin da kuna fara ganin abu, ba za ku jira wai sai ya faru ba kamin ku yi abu a kai. Kuma matakin yanzu na san a haka mun yi applying matakin, ba mu samun matsala ta tsaron. Wani abu ya ƙoƙari zai taso, mukan tun da wuri mu magance shi.
Mun je ma advocacy meeting a ziyara da yawa wurare daban-daban. Sanadiyansu ne na je anguwan mai gunduman mu, har na ga mai gunduman mu ido da ido, na ga kansila. Ban ma taɓa zuwa local government ba dama, ban san wurin ba, amma zuwan wayannan mutanen na je. So gaskiya wayannan mutanen sun buɗe mana ido da yawa, ba kaɗan ba ma.
Zuwan DEC sun koya mana yadda za mu shirya scorecard. Wannan scorecard, yadda za mu yi mu samu taimako wanda zai girma da community namu. Through wannan scorecard har mun je local government namu. Through wannan scorecard har chairman ya taimake mu, don tun da aka kafa local government namu Kwaya Kusar, ba abin da suka yi mana community namu ko ɗaya. Amma dalilin zuwa DEC muka shirya wannan scorecard, muka kai mishi, ya ji kukanmu har ya zo ya gyara mana borehole. Wannan ma abin godiya, sai mun gode ma DEC.
Saboda DEC ne, in ba haka ba har yau ba abin da local government namu za su yi mana.
Akwai neighboring communities da muna samun matsaloli sosai da su, domin kowane lokaci idan ana festival, idan sun zo, kamin ka ankara fada ya tashi, ka ji wannan gari ta fita, wannan gari ta fita da makami ma, ko ga wani an kusa kashe wani ma, amma Allah ya kiyaye rai bai fita ba. Amma da zuwan DEC as 2 years back, so da sun zo sun kawo mana orientation cewa zaman lafiya shine rayuwa, duk ba abin da bai da mafita. Idan an samu matsala, a zauna a tattauna, a san daga ina ne ya fita, kar a sare shi daga sama. Idan an same shi daga kasa, an san tushen. So ana tattaunawa, an samu sauki dalilin DEC. That is the other community, akwai Kikon, akwai Shafurin.
The Development Exchange Center, DEC, work tirelessly to ensure that everyone, including persons with disabilities, have access to opportunities and can contribute to their communities. DEC's commitment to inclusion is evident in its support for women with disabilities, transforming their lives from dependency to financial independence. Despite the challenges of reaching remote areas, DEC's commitment remains unwavering. The positive responses from beneficiaries across these communities highlight the program's success and potential for future impact. As a matter of fact, for DEC, the journey has just begun. DEC is inspired by the resilience and determination of these communities and are committed to continuing their support to create lasting change.
Other initiatives that we want to bring on board, we want to expand on what we are currently doing because the world is changing, the needs are increasing, and focus of both international and domestic organizations are also getting wider. So for DEC, we want to, going forward, include and make it more robust the area of environment. We want to improve on that. We want to also look at our gender focus. We can have robust plans in place, but without adequate funding, we cannot achieve our goals and objectives. So the funding that came from Bread for the World and is continuing has greatly supported us. And I also want to mention that through their support, we've been able to provide opportunities for organizations through the Small Scale Project Funds. So this is what we have been able to achieve through the support from Bread for the World. We give kudos to them because they are part and parcel of DEC.
The Development Exchange Center's Women and Youth Empowerment Program is more than just an initiative. It is a beacon of hope and a testament to the power of community-driven development. Together, we are building a brighter, more sustainable future for northern Nigeria.